Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a labarin sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Tashar da ke yada shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nasmat Zabairu, nake farin cikin gabatar muku da labaran na sashen Hausa. To, da farko ga muhimman kanunsu. Ɗaya daga cikin ɗakunan karatu mafi daɗewa, Bibliothèque Point d'Interrogation ta Maraɗi, ta cika shekaru 30 da kafuwa. Shugaban da'irar Tasawa ya bayyana ƙoƙarin da suke wurin inganta al'ummar yankinsu. Za ku ji sharhi na musamman akan rikicin Ukraine da Rasha da ke ɗaukar hankalin duniya.
A minti 1 na biya facture kita ta Nigelec na ita wata hiya.
Yo, dan ɗan uwanka na aiki a Nigelec ko?
Ta biyan facture kin wuta ta hanyar cibiyoyin Al'izza Transfert d'Argent a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan tamu. Sauƙi, daɗin sha'ani, yarda da aminci, sai tare da Al'izza Transfert d'Argent.
Kamfanin Al'izza su ne suka ɗauki nauyin kawo muku labarin sashen Hausa na wannan makon daga nan Almansur TV. To madalla, ga labarin ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya daga cikin ɗakunan karatu na jihar Maraɗi, Bibliothèque Point d'Interrogation, ta yi bikin cikon shekara 30 da kafuwa. Bikin da ya mai da hankali akan ƙara fahimtar fa'idar karatun littafi. Game da haka, Almansur TV mun ziyarci wurin. Ga rahoton da Mansur Sani ya shirya mana.
Ɗaya daga cikin ɗakin karatu da ya jima al'umma na karɓar ruwan ilimi ta hanyar karatun dubunnan littattafan da ke cikin shi da ake ce ma Bibliothèque Point d'Interrogation na garin Maraɗi ya cika shekara 30 da kafuwa. Bikin da ya samu halartar iyayen yara masu karatu a wurin, ma'aikatan wurin da mataimakin gwamnan jihar Maraɗi da tawagar shi. Bayan zayyana irin yadda wannan wuri ya jima yana ba da gudunmuwa tare da sauran ma'aikatan, an yi wasanni na kaɗe-kaɗen gargajiya da na zamani tare da yini ana tafka muhawarori akan matsalolin da suke cima al'umma tuwo a ƙwarya da kuma hanyoyin bi domin magance su. Hajiya Habiba Inusa, shugabar da ke kula da sashen littattafai a wannan wuri ta Bibliothèque Point d'Interrogation, ta ba da tarihi da dalilin kafa wannan wuri.
Wanda ya karkaro wannan bibliothèque din ana ce mishi Jacques Lion, wani nasara ne wanda ya yi zaman koya a nan Lycée Technique. Ya ƙawata tun 1992 zuwa yau shekara 2022, ta samu kenan shekara 30. To ga lokacin da ya kafa ta kenan ko yaran da ke karatu na Maradi ba sa da abin karatu, babu abin karatu kenan. Wannan lokaci shi kuma ya yi tunanin cewa kamar wani irin gudunmawa ne zai kama yaran ga da ba su da abin da za su karantawa. To a wani lokaci ya shiga tuntuɓa abokanan shi can horon shi da cikin dai duniya baki ɗaya, ya fara samun taimakon 'yan littattafai haka. Daga nan sai ya zo ya aje a nan cikin biro, a nan cikin lycée inda suke, yana ce ma yaran su zo. To sai ga abun na girma kai, daga nan sai wannan kuma tunani na ya buɗe wannan babban ɗakin karatun nan. Gaskiya a wannan lokacin yaran su ma son karatu, dan a lokacin nan muna samun wanda dai ke zowa a ce an rubuta sunan shi yana ɗauka littafi dai, gaskiya muna samun abin da ya kai wajen 5,000 ga shekara.
Al'umma da dama ne, musamman ma matasa, ke yabawa da irin gudunmuwar da suka samu ta dalilin wannan ɗaki na karatu BPE, da irin yadda karatun da suke yi wurin ya ba su gudunmuwa, musamman ma a karatunsu na makarantar boko.
Sanadiyar bibliothèque mun zama wasu abu yanzu. Maraɗi, ba ma Maraɗi ba, Nijar, babu inda za mu taimako da huskan mu a ce ba san ko musu waye ba, ko kuma ba a san qualité kin ba, a san muhimmancin ba. Ko interrogation ta yi mu abubuwa da yawa, ta tallafa mu bisa kan karatun mu da tarbiyyar mu don ci gaban mu da kuma duk abin da zai zo mu gaba.
École ana koya mutane abubuwa, amma ba a cewa duka. Mutum da kanshi sai in ya dinka zuwa wajen ga zai dinka samun abubuwan da zai kara wa kanshi. Abubuwa da yawa ɗin nan na koye su. Mutane ina gayyata su dinka zuwa bibliothèque domin ƙara ilimin kansu.
Bibliothèque akwai libirka da dama, akwai littattafai da dama wanda za su taimakon ka ka sami ilimi da dama, wanda duniya ma ko ina kana iya tahiya ka yi magana a saurare ka, kuma ka hiddo wata hikima wadda mutane da yawa za su amfana da ita.
Masu iya magana ke cewa sarki goma zamani goma. A wannan zamani da al'umma suka karɓi yanar gizo take ci gaba da yaɗuwa, wasu ba sa samun damar halarta bibliotek ɗin, inda suke laɓewa ta hanyar shiga yanar gizo domin samo wasu labaran wa'anda ba kowane labari ba ne yake zama tantantacce. Ko mi Hajiya Habiba za ta ce da kuma kiranta ko saƙonta ga al'umma baki ɗaya?
Wannan sallah da muka shirya ta cikon shekara 30 kinga, don dama don mu samu mu yi magana ne, kamar ko ya je ga kunnan uwayen nan, ya zo ga kunnan mushannin nan, kuma yaran su ma ya ƙara zuwa a kunnan su. Kenan na kowa ya mai da himma, ya maido hankali ga zuwa babban ɗakin karatu nan. Mu muna nan ba sai da littattafai muke yi ba, kuma shekara guda ne za kai in ka ɗauki katin nan, ka yi wata guda guda har wata 12 kana zuwa ka ɗauki abin da kake so, in nan kake so ka karanta, in tahiya ma za ka yi sati 2 ka ƙare, kuma ka zo ka maida ka ɗauki. Ai ina ga ba babbar kyauta da take haka, kuma Maraɗi ta samu wannan kyautar wanda duka jihohinmu na nan ne babu babban ɗakin karatun da ya samu irin wannan.
Tare da fatan kowa zai ba da gudunmuwa wurin falfaɗo da wannan wurare, ganin irin yadda za su ci gaba da ilmantarwa, faɗakarwa, har ma da tunatar da al'umma wurin bayar da tarihin rayuwar baya da mata yanzu. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Almansur TV.
Daga fara jagorancin da'irar Tasawa zuwa yanzu, Lawali Inusa da ke kan kujerar shugabancin Merin ta Tesawa ya yi bayanin yadda suke aiki tukuru domin inganta al'ummar yankin nasu. Ga hirar da ta haɗa mu da shi a wata ziyarar aiki da Almansur TV ta kai a da'irar ta Tesawa.
Gurina shine abin da ya shahi duk wani tattalin arziki na kwamitin Tasa ya zamanto ya haɓaka. Yanda shi gwamnati yake iya kyautata rayuwar mutane, haka ita ma meri wata ƴar ƙaramar gwamnati ce wadda tana iya kyautata rayuwar mutane. Shi sa kowar na zo da na zo na tarra abin da ake cema PDC. Meye PDC? Kamar tsari ne na duk aikuna wanda za a yi cikin shekara 5 na merin Tasawa. Sai in ce wannan kundin nan ina so in kawo mishi kwaskwarima dangance da gurin da na zo da shi in sanya shi ciki. Tunda duk wanda ya zo sai in gwada mishi ce ga abin da nake so, ga abin da nake so, ga abin da nake so, ga abin da kamata ya taimaka mu. Kenan shine na nan Tasawa kowa ya sani ƙalubalanci kamar yadda ka san kowane birane a cikin gari da ƙauyuna akwai matsala ta abin da ya shahi tsafta. Akwai matsaloli na ruwa na rusulama ya ke cewa kamar ruwa wannan masu gudawa. In ka diba Tasawa tana cikin wani kogi na gulbi wanda ake ce ga nan na Iyatawa. Na yi yadda zani kahin damuna ta zo. An yi yadda zani ruwan nan in ana ta kamata a canza mun sheka, a canza mun sheka. Shine na tashi na zo na yi maza, akwai wa'ansu 'yan Tasa wanda suke Yamai, na ce su kama mu, na zo meri, tafiyar meri ba ta da kuɗi, amma ina so duk ƙoramin nan ya zamanto an canza mun sheka, kuma can inda ruwan nan ba su wucewa ya zamanto a gina wanda ruwan nan su wuce. Da gauga da gauga na yi wannan aikin yanda damana da ta shuɗe kowa san da cewa ruwa dai ba su yi ba ɓanna a Tasawa. Kusancewa wanda shi kuma na abin da ya shahi tattalin arziki, duk wani abu mai alaƙa da economy urban za a zamanto a haɓaka shi yadda mutane su samu aiki. Mu shine burinmu. Kuma wannan projen ina gai da mamuriya mun samu taimakon wannan ministar namu na plan wanda ya yi ruwa da tsaki har abin nan ya zo gare mu. An kuka diba ko gani noma na yanzu ya zamanto a yi shi wata 3 wata 4 ya wuce. Sai ya zamanto noma cikin shekara a yi kaka uku na shekara huɗu huɗu shine za a zamanto arziki a cikin Nijar. Gudun wanda za su badawa, abu na farko su ba da goyon baya. Abu na biyu, wannan aiki kun san da cewa kuɗi ne wasu. Kahin mutum ya ce a mishi wani abu, ta kamata shi ma hakkin shi wanda ya rataya a wuyan shi ya yi.
Rikicin Ukraine da ƙasar Rasha na ci gaba da ɗaukar hankalin al'ummar duniya. Game da haka, ga sharhin da radio BBC Hausa ta yi a kan lamarin.
Rigima ce wadda ta samo asali tun shekarar 1990 lokacin da ake kai komon rushewar tsarin tarayyar Soviet.
Rasha jamhuriya ce a cikin sauran ƙasashe da suka ɗauka tarayyar Soviet, ita ce kuma jagora. Haka zalika Ukraine wani ɓangare ne a cikin daula ta Rasha tun fili azal, kamar yadda waɗansu ƙasashe su Belarus suke. Ba rushewar Soviet ne waɗannan jamhuriyoyi da suka taru suka tarayyar Soviet, kowa ya zama to ‘yantacce daga tsari na Soviet. Amma kuma idan ka duba tarihi, babu asalin tsatson mulki na cin gashin kai tun da aka halicci ƙasa a wannan yanki. Ana ce da ita Kiev Rus, wato Kiev da Rasha ko daular Rasha da Kiev haɗe suke.
Kai baka yi mamaki kenan wannan hari da Rasha ta kai ba kenan cikin Ukraine?
A ni ba zan yi mamaki ba, ba zan yi mamakin wannan hari ba. Dalili shine ai an jima ana muhawara akan al'amarin. Ƙasashen da suka ƙirƙiru ko suka kafu suka samu mulki na cin gashin kansu a cikin ƙasashen da suka ‘yantu daga tsarin ƙungiyar ƙawancen tsaro na Warsaw Pact kamar da ake faɗi, ko kuma daga tsohuwar tarayyar Soviet, da yawa daga cikin sun ɗauki sabbin aƙidojin siyasar da ba shi da tasiri ko tarihi a cikin kundin rayuwarsu na cikin shekara kamar 1000.
To yanzu a taƙaice menene kake ganin Rasha take son ta cimma?
Na farko tukuna tana so ta katse yaɗuwar ƙungiyar ƙawancen tsaron NATO zuwa gabas, zuwa kan iyakokinta na yamma. Na biyu kuma, wato rigimar cikin gida a tsarin siyasa da rayuwa da zamantakewa tsakanin kabilar Ukraine da Rashawa ta yi tsami tun lokacin da aka yi juyin mulki ga wanda ya bar wannan mulki shekarar 2014. Saboda haka su Rashawa ko kuma mulkin Putin tana ganin cewar wannan tsari ta ɗauka na tsaron kanta ne, saboda ƙasashen NATO suna da tasiri a cikin mulkin da yake akwai a yanzu. Amma kafin zuwan wannan mulki, wato ita Rasha take da tasiri a wajen. To wannan shine Ummul abasan wannan rigima. Na biyu kuma, ita Rasha har kwanan gobe ba ta yi da cewa Ukraine ko Rasha wasu ƙasashe da suke nesa da ita ba. Domin ba za ka iya bambanta kabilancinsu ba, ba za ka iya bambanta salon maganarsu da tarihinsu ba. Kowannen su kamar ka ce da Bakano ne da baka tsire, kaga dai ba za ka bambanta su ba. To wannan shine, wannan ya ji maganar juna, wannan yana duba gabar, wannan yana al'amari tare da ɗan uwansa cikin shekara aru aru. Kamar dai misali zan baka mafi sauƙi yanzu shine ka ce jihar Borno. Daukacin mutanen jihar Borno Kanurai ne. Sai a ce sun balle daga tsarin tarayyar Najeriya ko sun samu yanci sun zama to ƙasa mai cin gashin kanta. To in ta tashi sai ta ce to bari ta gayyato mutanen Libya ko Niger ko kuma Chadi su zo, su ne ƙawayenta, ba jihar Yobe ba, ba kuma sauran jihohi kamar su Gombe da suke kan iyaka da ita ba. Wannan shi ne abin da ya faru.
Ina kake tunanin wannan lamari zai kai ga me zai faru nan gaba?
Wato rigima babba ake fuskanta a nahiyar Turai, kuma zai shafi al'amura da yawa na duniya. Na farko tukunna, a yanzu harka ta ciniki da zamantakewa da mu'amalar duniya duk ya zamanto wuri guda. Saboda haka da wanda suka saka takunkumin da wanda aka sa wa takunkumin, kowa zai wahala. Illa iyaka shine maslahata shine kowa ya da wasu ka'idoji na rayuwar yau da kullum. Ita Ukraine ta yadda cewa za ta zauna da Rashawan lafiya bisa wani alkawari da za su iya kullawa a tsakani. Su kuma Rashawa su yadda cewa ƙasar Ukraine yanzu ‘yantacciya ce tun da an riga an ba ta tutar zaman ‘yanci kusan shekara 30 da suka wuce.
To a jawabinsa Putin ya ce za su mayar da martani nan take kan duk wanda ya tsoma baki cikin wannan lamari. Shin kana ganin ƙasashen yamma za su iya sa kansu cikin wannan fada da ya barke?
Kasashen yamma za su yi dabaru na tattalin arziki ne kawai, na sa takunkumi da kuma dai bayanai a duniya a ji yadda al'amura suke tafiya kurum. Amma ba za su iya ɗaukar matakin soja ba. Dalili shine idan ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta ɗauki matakan soja a kan Rasha a yanzu, to Rasha za ta iya mai da martani ba da sauƙi ba, kamar da shi Putin ɗin ya faɗa, za su ga mugun al'amari.
Su ma a nasu ɓangaren, kamar sauran al'umma na yankunan duniya, al'ummar jihar Maraɗi na tofa albarkacin bakinsu akan rikicin na Rasha da Ukraine.
Kowa san cewa yaƙi gaskiya an san maharin shi, ba a san ƙarshen shi ba. Wanga yaƙi da ya taso tsakanin Rasha da Ukraine, dama mu mun san da gaskiya sai ta kai ga haka. Saboda tsohuwar tashina tashina ta kuma ni ina iya cewa dukkan wanga abin da kake gani Amurka ne ta tsokano wanga abin. Me yasa na ce haka nan? Dama ai tun 1962 Amurka sun taɓa kawo sojawan su na a Ukraine suka ɗan aza su, kuma tsakanin Ukraine da Rasha kowa ya san baya wuce kilomita 3,000 ne tsakaninsu. Da haka Majalisar Ɗinkin Duniya gaskiya sai sun da gaske ko su ciwo kan wannan abu, saboda mu muna tsoron wannan abin ya kai yaƙin duniya na uku.
Mu dai ra'ayinmu, shi shugaban ƙasar Rasha abin da yake yi daidai ne yake yi. Su kuma wannan shugabannin na ƙasashen Turai nan, musamman ga ƙasar Horanshi, Da ka ganta cikin ƙasar ka, ita dai dan amfani kanta ne. To su wannan Majalisar Ɗinkin Duniya, su wannan kullum ai taron shan shayi ne suke.
Abin da zan ce akan yaƙin Rasha, akwai darussa da ya kamata mutane da yawa su kalla. Vladimir Putin ya yi dalilin rugujewar coronavirus. Ƙasar Saudiya muna son zuwa umara, amma an kawo musiba, an kakaba wa mutane da ƙarfin tsiya. Amma dalilin yaƙi Ukraine, take yanke gashi an cire corona. Ƙasar Jamus, ba zan manta ba, ita ce wadda ta fara cewa da wanda aka ma allura da wanda ba a ma allura ba, maganar takunkumi ma babu shi, an shanye. Darasi na farko kenan. Kamar da aka yaƙin duniya na farko, aka yaƙin duniya na biyu, yau ga yaƙin duniya na uku ana yi. Domin yaƙin duniya na uku ya tabbata, ko ba komi an yi uwa ni ware naki. Don haka ina kira ƙasashen Afirka, masu mulki na ƙasashen Afirka su cire tsoro. Akwai masu mulki musamman nan Nijar, wasu da kirkira madahin iko wanda mutanen kirki ne, zukatansu suna da kyau, amma matsalai zukatansu cike suke da tsoro. To su cire tsoron nan daga cikin zuciyarsu. Babu wani abun tsoro sai Allah. Allah ne kaɗai abun tsoro. Majalisar Ɗinkin Duniya da Amerika su ne ake gani masu ƙarfi da Tarayyar Turai. To yau ga Tarayyar Turai, tun da nake a duniya ban taɓa ganin shugaban firaministan Isra'ila ya je wata ƙasa neman sulhu ba sai wannan yaƙin na Ukraine. Yahudu da kansu su je neman sulhu, kai ka san wuya ta yi wuya. Haka abu na uku da zan yi magana a kai nan shine musulmi. Kowa ya nemi gyara tsakanin shi da Allah mahalicci. Wannan siyasar ta duniya, na sha gayin wannan magana in ce sai an waye gari wata ranar duniya demokaradiyya wannan da ake kuri da ita babu ita. Tsari ne dama na shigantaka wasu suka kawo.
Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamfanin Al'izza su ne suka ɗauki nauyin kawo muku labarin sashen Hausa na wannan makon daga nan Almansur TV. A madadin sauran abokan aiki na Almansur TV da suka taimaka shirin yayi nasara, ni da na gabatar Nasmat Zabairu nake cewa mu kasance lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.